مع زوجته وابنه إسماعيل حين تركهما في واد غير ذي زرع، فقالت زوجته: الله الذي أمرك بهذا؟ قال: نعم، يعني سيدنا إبراهيم عليه السلام. قالت: إذن لا يضيعنا. يا لها من كلمة عظيمة تنبئ عن إيمان عميق وتوكل الجليل. وقال تعالى عن هود عليه السلام: إني توكلت على الله ربي وربكم، ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. ولما فوضت أم موسى أمرها إلى الله حفظ ولدها ورده إليها، كما قال تعالى: وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجائلوه من المرسلين. فلنحسن التوكل على الله ولنثق به ولنبذل الأسباب لننال محبته وحفظه وعنايته. Duka godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman shiryarsa. Wa na'uzu billahi min shururi anfusina, muna neman sari daga sharrukan kawunanmu, wa sayyiati a'malina, da kuma munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Allah ya batar da shi falan tajida lahu waliyan murshidan, ba zai samu wani wali da zai shiryar da shi ba. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi isanin wa sallama tasliman kasira. Ayyuhal muslimun, ya ku ƴan uwa musulmai, at-tawakkulu, dogoro da Allah, sidqu i'timadil qalbi ala Allah, ita ce gaskiyar zuciya, gaskiyar dogorar zuciya zuwa ga Allah. Abinda ake cewa tawakkulu, dogoro da Allah, shine ka dogara da Allah subhanahu wata'ala a cikin zuciyarka azza wa jalla fi jalbil masalih, ka tabbatar cewa ba mai baka in ba Allah ba. Duk abin da ka samu na alkhairi to ka tabbatar daga Allah ne. Wa daf'il mabari, duk wani bala'i da ya same ka, duk wani fitinan da ya same ka, to ka tabbatar daga Allah subhanahu wata'ala yake. Min umuri duniya wal akhirati, daga al'amuran duniya da na lahira. Kai bawa musulmi mumini, ba abin da zai same ka, ba wani mahalukin da ya isa ya hana ka wani abu, ba wani wanda ya isa ya baka in ba Allah ba. Wannan shine gaskiyar dogaro da Allah. Wa an yakillal abdu umurahu kullaha ila Allah, mutum ya wakilta al'amuransa gaba ɗaya izuwa ga Allah. Duk al'amuranka to ka mai da shi izuwa ga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yuhaqqiqa imanahu, ya tabbatar da imaninsa bi annahu la yu'ti, ba mai bayarwa, wala yamna'u, ba mai hanawa, wala yadurru, ba mai cutarwa, wala yanfa'u, ba mai amfanarwa, illa huwa subhanahu wa ta'ala, face sai Allah Maɗaukakin sarki shi yake da wannan capacity. Saboda haka sakonmu na yau ga al'umman Nigeria, musulmanmu da kiristocinmu da ma pagandunmu da shugabanninmu da talakawanmu, yau sako duk gare mu ne daga barazanan Amerika. Kullum yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ba wani abin da zai same mu face abin da Allah ya aza mana. Wannan shine farko al'umman musulmai su kuddura a zuciyarsu cewa babu wani barazanan Amerika, babu wani barazanan Trump da za mu firgita mu rabu da Allah, wanda babu irin makircin da ba su haɗa wa Nigeria ba. Ba karfinmu ba ne, ba ikonmu ba ne.
Ba isar mu ba ne, Allah ne yake sallakar da mu, wanda da yanzu a irin tunaninsu da sharrinsu da makircinsu da dai a nemi wani Nigerian ba wannan ba. Su da kansu suna faɗa a irin makirce-makirce da suka shirya wa Nigeria, irinsa ƙwaya ɗaya suka shirya wa ƙasashe da dama, ƙasashen suka hallaka. Amma da yake wannan kasan Allah ya albarkace ta da bayin Allah masu tsoron Allah, masu addu'a dare da rana, masu azumi, masu iftihal, masu mai da al'amarinsu zuwa ga Allah, kasan Nijeriya tana nan zaune daram. Ko makircin Boko Haram ba don addu'o'i ba da ya wargaza kasan nan. Makircin bandis da yanzu ya wargaza kasan nan. Makirce-makirce da aka hada na kabilanci da yanzu ya wargaza kasan nan. Makirce-makirce da aka hada na tsakanin makiyaya da masu noma da ya wargaza kasan nan. Amma kasan nan duk yadda suka juya shi, duk yadda suka dawo da shi, sai gani tana zaune daram cikin ikon Allah. To saboda haka nake tunatar da al'umman musulmai kar su manta da wannan Ubangiji da ya yi mana wannan ni'ima. Kasan nan muna zaune, to mu dogara da Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa walau ijma'atil insu wal jinnu ala sa'idin wahid, inda mutane da aljanu gaba ɗaya za su haɗu an yanfa'uka a bisa su amfanar da kai, la yanfa'uka bi shay'in, ba za su amfanar da kai da wani abu ba face sai abin da Allah ya riga ya rubuta. Inda mutane da aljanu kaf gaba ɗaya za su haɗu wai dan sun mai da kai shugaban kasa, sai sun arzuta ka, sai sun yi maka kaza, babu wani abin da za su amfanar da kai face sai abin da Allah ya riga ya rubuta maka tun fil azal. Inda kuma mutane da aljanu za su haɗu ala an yadurruka, a bisa su cutar da kai, su hallaka ka, su haɗa maka makirci, la yadurruka bi shay'in, ba za su cutar da kai da komai ba face sai abin da Allah ya riga ya rubuta maka. Shi kuma rubutu ɗin alkalami tuntuni tun fil azal ya riga ya rubuta ya wuce shi. Saboda haka ƴan uwa musulmi, a qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa in yamsaska Allahu bi dhurrin, in Allah ya shafe ka da wani cuta, fala kashifa lahu, duk duniyar nan ba mai yaye maka in ba Allah ba. Duk likitocin duniya ƙarshe ma sai su ce maka ba su gane cutan da yake damunka ba, a auna a yi gwaje-gwaje, ga kai kuma kana ta fama, saboda me? Allah bai yadda ka warke ba. Wani kuma cutan inda wani mai kuɗi ne ya same shi, sai ya je America, ya je Ingila, ya je kaza, kai kuma kana nan sai ka sha paracetamol ka warke. Qadirun ala ma yasha'u. Saboda haka fala kashifa lahu illa huwa, ba mai yaye maka bala'i ko masifa ko talauci ko kowane irin abu in ba shi ba. Wa in yamsaska bi khairin, in kuma ya ce za ka shafe ka da alheri, ko kasa kake siyarwa sai ka zama multimillionaire. Za ka je ka kasa ɗan kunnenka duk kasuwa in ba naka ba a zuwa, sai gani shagonka mata da maza an cike. Kana sai da tumatir sai gani duk za a bar kasuwa a zo wajenka, saboda me? Allah yana son ka da alkhairi. Sai ka gani lokacin da arzikinka ya fara zuwa, kai kanka za ka rasa a ina dukiyar take zuwa ma sai ka rasa. Kawai za ka tashi ga akawun naka 100,000 ya shiga, 500,000 ya shiga, miliyan ya shiga, filin nan ka siya, kana gina wancan, kana kaza, kana gina suton nan, kai ma baka san inda arzikin yake zuwa ba. Lokacin da kuma Allah ya riƙe, inda ka san wani jifa aka yi maka haka kake ji, komai ya saya tak. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi Ubangiji duk duniya ba wanda zaka yi wa wannan kirarin ta zauna in ba Allah ba. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yana da iko akan komai. Amerika ba ta da iko akan komai, ita ma ta kanta take yi, dan su kafirai ne, su dabbobi ne. Amma inda suna hankaltuwa da abubuwan da Allah yake jarrabtansu, da sun daina yi wa ƙasashen duniya makirce-makirce. In ba ku manta ba, bai wuce shekara ɗaya ba, Allah ya jarrabe su da wani irin wuta, wutan daji.
Kusan state guda ya shafe. Kuma state din ana ganin cewa girman ta mata kai kusan Nigeria nan. Kawai yanzu na duk ci gabansu, duk kayan aikinsu, sai gani wuta, sai wuta ba kamar tana cikin tana jambulo, sai ka ganta ya kama wani wutan ya zo ya kama wani bishiya a nan. Amma tushen wutan yana can wajen kasuwa. Saboda ka gane wutan ikon Ubangiji ne, ya ƙone gidaje na trillions of naira. Kaga inda suna da ƙarfi, me yasa ba su dakatar da wannan wutan ba tun bai wuce gida ɗaya, biyu ko uku ba? Shi yasa wani lokaci ko guguwa in Allah ya tura musu, zaka ga masifan tana da yawa. To saboda haka ya Ubangiji muna roƙonka, Allah ka ɗaura musu bala'in da ya fi wannan guguwan wutan da ka aika musu bara. Allah har su manta da mu Nijeriya mu zauna lafiya. Wattawakkulu ala Allah, dogoro da Allah, ibadatu sadiqina, ibada ce ta siddiƙai, wasabilul mukhlisina, ta farki ce ta masu sarkakawa. Wa kad amara Allahu ibadahul mu'minina, hakika Ubangiji ya umurci bayinsa mu'minai bi tawakkuli fi mawadi adida, su dogara da Allah a gurare dewa min kitabi, a cikin littafinsa Alkur'ani mai girma. Waja a zikiruhu fi aksara min 50 ayati, gurare daban-daban ya fi 50 inda Allah yake umurtan bayinsa ku dogara da shi, ku dogara da shi, ku dogara da shi. Wa haza yuwakkidu ala ahammiyatihi, wannan yana nuna maka muhimmancin dogaro da Allah. Qala ta'ala wa tawakkal ala alhayy allazi la yamutu. La ilaha illallah. Kaga wannan kalma inda za mu warware shi ba mu da tayi. Wa tawakkal ala alhayy allazi la yamut, ka dogara da wannan Ubangiji wanda yake rayayye. Kaji ko? Alal hayy allazi la yamutu, wanda ba zai mutu ba har abada. Amma duk wani mutum da zaka dogara da shi a duniya, billahi allazi la ilaha illa huwa, wata rana sai ya mutu. In ma American ne ka dogara da ita, ba mamaki wata rana Allah ya zuba mata bala'in da America sai dai sunanta kaji an yi ada. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, inna zalika ala Allah yasirun. Allah ka wargaza America, Allah ka ɗaura mata bala'in da sai dai a tarihi a ce an yi America, dan alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ɗaura musu bala'in da za su yi ta fama da kansu. Ka duba dai ko koronan nan, mutanen da suka mutu a Amerika, in ka tara na Afirka gaba ɗaya bai kai na Amerika ƙwaya ɗaya ba. Saboda me? Shi makirci kullum dodo ne, tana koma kan mai shi. Shasha ka guji wa bawa sharri, ka guji yi wa ɗan uwanka makirci. Man asha bi makrin mata bi fakrin. Duk wanda ya rayu da makirci da subuce-subuce da cewa sai ya ga bayan wani, to billahi lazi la ilaha illa huwa zai mutu cikin talauci. Kuma shi wannan wanda kake wa makirci kullum sai dai ka gan shi yana cin gaba, kamar ta Hausawa, a hasada ga mai rabo taki ne, aikin banza. Lokacin da kake hasada da wani, kai baka sani ba kana fada da Ubangiji ne. Am yahsuduna nas ala ma atahumullahu min fadlihi. Saboda haka duk lokacin da Allah ya jarrabi bawa da hasada da kiyayya da hiddi da makirci, to ka bonu, ka lalace. Saboda zaka kwana da shi, zaka tashi da shi. Suna irin nashi in ka ji sai ka firgice. So kuma me kana kokuwa da abin da Allah ya baci cikin falalansa, kai ma ka je ka roka Allah ya baka. Wa tawakkal alal hayy allazi la yamut, ka dogara da wannan rayayye Ubangiji la yamutu, wanda ba zai mutu ba. Wasabbi bihamdihi, kuma ka yi tasbihi ka gode masa. Wa kafa bihi bi zunubi ibadihi khabiran. Bal inna Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala tawakkula shartan li sihhatil imani. Allah ya sa sharadi ne na imani dogoro da Allah, sharaɗi ne na imani. Duk mutumin da bai dogara da Allah ba, to ba shi da imani. Fakala subhanahu wa ala Allahi falyatawakkalu in kuntum mu'minina. Gaya musu wa ala Allahi fatawakkalu, ku dogara da Allah in kuntum mu'minina, in kun kasance mu'mini. Karka yadda wani yayi maka barazanan banza da wobi, wanda shi ma bai san yadda ransa yake ba. Zan kashe ka, Zan sa kaza. To kai ka san taka da Allah dan Allah bi kai mai kashewa idan mutuwa ta zo kar ka mutu. Saboda haka malam, mu saya sayin daka, kar ka bari wani ya girgiza maka imani. Kasuwanka ba ta tafiya, ka dogara da Allah. Allah ne ya jarrabe ka, da kake samu ba wani ya baka ba. Amma da zarar mutum ya motsa, ni ina gani kamar hannu aka sa maka, hannun banza da wafi. Ayyuhal ikhwa, ya kai dan uwa, wali tawakkuli ala Allah simarun adida. Dogara da Allah yana da amfani masu yawa. Min ha a cikinsa, awwalan, na farko, si'atur rizik. In dai ka dogara da Allah, zaka samu arziki mai yalwa. Saboda me? Ka san ba mai bayarwa sai Allah. To ka dogara da Allah. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya cewa law annakum tatawakkaluna ala Allah, da ku musulmai da kun dogara da Allah hakka tawakkulihi, matakar dogoransa, la ruziktum kama yurzaqu at-tayru. Wallahi da Allah ya arzikta ku kamar yadda Allah yake arzikta tsuntsu mai yawo a sama. Tsuntsu, kaga tsuntsu ba shi da gida, ba shi da gona, ba shi da bohol, amma haka zai hau kan itace ya kwana, gobe da safe kuma Allah ya bashi abin da zai ci ya sha, kuma da daddare ya je ya koma ya kwanta ya yi bacci. Kuma ya dan yi gidan sama a jikin itace, ya zo ya shiga ya kwanta ya yi bacci. Ba shi da abincin an jima balle na gobe. La ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan shine dogoro da Allah. Wani sunsu ma kuma makaho, kuma a haka ya zo ko firu yana zaune a kasa, kawai sai fara ya zo firu, sai ya so ya faɗi a gabansa, yana ji kawai yana caka, sai ga faran nan a bakinsa, sai ya jefa a idon, sai ya ce alhamdulillah, sai ya koma ya je ya kwanta. Saboda haka wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi sa. Allah yana cewa wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allaha balighul amra qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Saniyan, at-tawakkulu ala rahmani yaqi min ash-shaytan. Dogoro da Allah zai kiyaye ka daga shaytan la'ananne. Kala ta'ala innahu laysa lahu sultanun ala allazina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Duk bala'i shaytan ba shi da iko, ba shi da ƙarfi a bisa waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka dogara da Allah. Malam, wannan abun fa ba ƙarami, ka dogara da Allah, ka mayarwa al'amarinka zuwa ga Allah. Wa ufawwidu amriya ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Ka mayar da al'amarinka zuwa ga Allah. Na uku shine ka yi addu'a, iya mutukar addu'a. Wannan abu guda uku ka riƙe shi, billahi lazi la ilaha illa huwa, makirci mai makirci, kiyayya mai kiyayya, hasada mai hasada, jifan mai jifa, duk Allah zai sallakar da shi. Na farko, kullum yusibana illa ma kataballahu lana. Ka dogara da Allah, ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta maka. Na biyu, ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah. Wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Na uku shine addu'a. Manzo Allah yana cewa addu'a saiful mu'minina. Saboda haka wannan masifa da barazana na Amerika, to ba abin da zai sairatar da mu sai wannan abu guda uku. Mu dogara da Allah, ba abin da zai same mu. Na biyu, mu mai da al'amarinmu zuwa ga Allah. Na uku, mu saya da addu'a sawu da kafa, ba dare ba rana. Kuma addu'a guda biyu kacal ya ishe mu. Na farko shine hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wannan addu'a mutane ba su san girmanta ba ne. Da sun san girmanta, ba mahalukin musulmi da zai wayi gari bai karanta hasbunallahu ba ya fita gidansa. Ba mutumin da zai ini bai karanta hasbunallahu ba. Ba mutumin da zai zo gidansa da daddare ya kwanta zai yi bacci bai karanta hasbunallahu wa ni'mal wakilu ba. Allazina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan faqalu hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Ya salamu. Malam, lokacin da kafirai suka yi wa manzon Allah gangami, mutane dubbai an yi gami, an bai da shaila.
An fito, aka zo aka razanar da sahabban maza, kai ku koma fa, wayannan mutanen billahi allazi la ilaha illa huwa runduna ne la qibala lahu. Amma sai imaninsu ya karu, suka ce me? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. An qalabu bi ni'matin min Allah. Karshe dai abin da Allah ya ce lam yamsassu su'u, wani mummunan abu bai shafe su ba. Lokacin da aka ɗauka Annabi Ibrahim wuta, aka hura wuta, wutan da baka isa ka kusanto bakin ba, ƙarshe dai sai da majajjawa suka jefo shi cikin wuta. Ana jefo shi, mala'ikan wuta, mala'ikan iska, mala'ikan sanyi, mala'ika, duk mala'ikun da sai ya Ibrahimu, ni ruwa yake hannuna, me kake so in yi maka? Ya ce haba, kai ma bawa ne fa irina, da Allah dillu hadon. Na iska ya zo ce ni nake da iska zan fura shi ya mutu ba, ya ce ba na taimakon bukatanka. Jibrilu da kansa ya zo ce to me kake so in yi maka? Ce Jibrilu, ba kai ma dan uwana ba ne, halittar Ubangiji? Ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, la ilaha illallah Muhammadu sallallahu. Sai Annabi Ibrahim ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai me Allah ya ce? Qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahima. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Wani irin isa da Ubangiji ya nuna a wajen. Allah bai ce wutan ya mutu ba, wutan tana ci. Allah ya ce ke wuta ki zama mai sanyi. Wai ka gane zafin da sanyin iko ne na Ubangiji. Allah ya ce ke wuta ki zama mai sanyi, kuma sanyin kasan akwai mai cutarwa. Sai ya ce kul ya naru kuni bardan wa salaman, kuma sanyin mai aminci, ba mai sa tari ba, ba mai sa majina ba, ba mai sa sanyin kashi ba. Amma abu awa ala Ibrahima, a bisa Annabi Ibrahim, saboda ya nemi gudumawa na, bai nemi gudumawan wani halitta ba. Sai ga Annabi Ibrahim ya cize, ya kame, ya yi balance, yana zaune a cikin wuta, yana sha'aninsa, yana hira, har wuta ta cinye ta mutu kurmus. Har lokacin da suka zo za su iya lekawa, in sun leka su ganshi yana zaune yana hiransa, yana murmushi, rigansa hayaki bai taba ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu kenan. Wannan shine ƙarfin hasbunallahu wa ni'mal. Malamai sun ba da adadinta, karamanta ita ce 450. Ba yadda za ka yi musulmi da safe ka tashi baka karanta 450 ba ka fito, ko idon mutane dole ya buge ka. Da yamma ka karanta hasbunallahu wa ni'mal wakilu 450. Da daddare idan ka zo, alal akalla shine wannan 450 times 3, 350,000. In akwai mahalukin da ya isa ya taba ka in gani. Malam, mu muka sake har Boko Haram take zuwa ta cutar da mu, har bandits ta zo ta cutar da mu, ko makiyinka ya cutar da kai, ko kuma wani kawai ya saka aba. Malam, nawa aka baka a cikin Alkur'ani addu'o'in da zaka kiyaye kanka? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal Nasiru. Madalla da wannan Ubangiji mai kiyaye mu, madalla da kuma mai taimako. Na biyu shine la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ba mu da simi, ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi in ba Allah ba. Kai ka san America in ta ce za ta yake mu, to sunan mu sori. Nigerian da bata iya kare kanta da fitinan Boko Haram ba shekara 15, kasan da bata iya kare kanta da wasu siraru wai su bandits. Wannan bandits ma ba a cikin gari suke ba, a daji suke, a daji suke. Amma Nigeria bata iya kare al'ummanta daga wayannan wasu siraru 'yan kaɗan. Kai ka san Amerika in za ta yi mana rub ɗaya za ta yi mana. Saboda haka menene maganinmu? Shine la haula wala quwwata illa billah. Billahi lazi ban gane fassarar wannan ayan ba. A zahiri dai in na zo ina cewa to gashi nan la haula wala quwwata illa billahi, amma in san hakikanin fassaranta sai shekaran da na fara shiga jirgin sama.
Wannan shine farkon shiga na jirgin sama. A nan na gane hakikanin fassaran la haula wala quwwata illa billah. Ina shiga jirgi na je na zauna. Sai wata yarinya ta zo ta ja ƙofa ta rufe. Pilot ya ja, muka je wajen runway ya gudu ya tashi. Malam na ce tofa yanzu al'amari ya lalace. Eh, billahi lazi ce to la haula wala quwwata illa billah a nan take. Billahi lazi sai yadda Allah yayi da kai. Tashinsa da saukansa wallahi tallahi sai yadda Allah yayi da ko shi pilot din bashi da dabara. Balle kai da ka shiga fasinja. To abu ne ya rufe ya sama da ya tashi da kai sama. To ina me ka iya da kanka? Sai Allah. To yanzu kaga yadda halin da muka shiga? To shine la haula wala quwwata illa billah. Ba mu da simi, ba mu da dabara, sai dai Allah ya cece mu daga hannun la'anannu sinannu munafiki a Donald Trump. Allah ya kiyashe mu da sharrinsa. Abin da yake magana da na gaba ake gane zurfin ruwa. In baka yadda ba wannan barazanan kar ka ɗauke ta da wasa. Wallahi tallahi ba wasa ba ne, saboda makirce makirce sun yi dubbai, Allah ne yake sallakar da mu. Sannan kuma abin da ya sa na ce a na gaba ake gane zurfin ruwa, ku kun san cewa Iraq Amerika ce ta yake ta yau kusan shekaru 20 ko sama da haka. Ba ta ba labari har yanzu Iraki ba ta shiga hayyacinta ba. Kuma ku lura da wani abu, aka zo aka yaki Gaddafi. Iraq fa abin da ake tuhumansa suka ce suna yana da nukiliya, ya ce aka yi ta yaƙin. Daga ƙarshe Majalisar Dinkin Duniya ta ce in babu za ta zo ta yi bincike. Ta ce ta ba da umarni a zo a yi bincike. A Gaddafi a lokacin ma ya gaya wa Saddam Hussein, duk bala'in da za a yi a yi da kai, kar ka yadda wani ya shiga kasarka. Ya ce a'a ba damuwa, su zo su bincika tun da bani da shi. Suka ce wannan ne masifa, su zo su duba bani da shi. Da suka gama bincike babu, mutanen Majalisar Dinkin Duniya ba su bar ƙasar ba, sai gashi nan boma-bomai da rokoki ya fara dira a Iraki. Yanzu ina Syria, ina shi Gaddafi din, yanzu ga Sudan halin da suke fama, ga Palestine. Wayannan dukkan makircin Amerika ne. Yanzu kawai ka dubi a Sudan abin da yake faruwa sai ka tausaya kanka. Saboda haka ba ka da wani ni'ima a duniya kamar ni'imar zaman lafiya. Wannan zaman lafiya da muke yi, mu zo mu yi sallah, mu koma mu je gidanmu, mu kwanta lafiya, mu fita kasuwa da wajen aikinmu lafiya kalau, mu je mu dawo. Duk duniya ba ni'iman da ta kai wannan. In aka ce kuɗin Nijeriya nan, duk Nijeriya ba mai kuɗinka, kai ne Dangote. In ba zaman lafiya, wannan duk dukiyar ba zai amfane shi ba. Saboda haka mu saya sayin daka, kar mu ɗauka wannan abun wasa ne. In mun sallake wannan makircin, akwai makirce ɗarruka a gabanmu har yanzu. Saboda haka ba abin da yanzu ya kamata mu yi, mu da 'ya'yanmu da matayenmu da anguwanmu, makwabtanmu, masallatanmu, mu saya sayin daka akan addu'a. Duk da mun zo mu gamu da bala'in wasu daga cikin musulmanmu, sun zo sun sa mana rauni, sun zo sun hana addu'a, sun zo sun hana bauta wa Allah. Shi yasa bala'i kaɗan in ya zo take shafanmu sai ta samu gurin zama. Amma mu iyayenmu da kakanninmu sun tanada wa bala'i addu'o'i dubbai a kasa. Daga zarar bala'in ta zo, ba ta san mata zo ba, sai gani ta kan wuf ya tafi. Saboda me? Akwai addu'o'i dubbai a kasa. Duk sallah lokaci guda biyar sai an yi ayatul kursi, laqad ja'akum li ilafi la hawla hasbunallahu, duk bayan sallah. Kuma haka ana zaune za a ce to a zo a karanta alkur'ani, a yi kaza kaza, a raba adadi, a karanta yasin kaza, a saukar da kur'ani kaza, a yi sadaka. Wannan ba gwamnati zai sa ba, ba kowa ba, a'a mutanen gari. Amma yau duk ina yau yake? Billahi allazi la ilaha illa huwa, muna da mutanen da mutum shi kadai in aka zo aka kore shanayensa, shi kadai zai je ya karbo shanayensa a hannun barayi mutum biyar, mutum 10 ya dawo da su, mun gansu. Amma yau ina yake? Duk wani siddabaru na addu'a da aka baka ka jefar da shi. An ce maka daure laya ma shirka ne, an ce maka shan rubutu kaza shirka ne.
Dukka an wasar da shi. Sai gani wani yaro bai wuce shekara 12, 13 ba ya zo ya saya a kanka da makami, ya karɓi duk dukiyanka ya tafi. Saboda me? Lalacin da aka zo aka sa mana, addini bai yadda da rogonci ba. Manzan Allah cewa yayi, idan wani barawo ya zo zai karɓi dukiyanka, kar ka bashi. Ya nemi ku yi fada fa, manzan Allah ce ku yi fadan. In ka muna fadan, dole a fada, abu guda biyu zai faru ya Rasulullahi. In na kashe shi ba, ya ce ka kashe banza. Idan ya kashe ni ba, ya ce ka mutu shahidi. Wannan shi ne fa musulunci. Amma da gani yara biyu uku sun zo su yi wa 'ya'yanka fyaɗe, su yi wa matanka fyaɗe, ba yadda ka iya, kana kuka, su ɗauka su tafi. A yanzu nan da nake magana, mataimakin sifika na Kebbi yana hannun barayi bandits a yanzu da nake magana. Yana cewa a sai da duk kaddarorinsa, miliyan 100 aka nema. Wani irin lalaci ne? Sannan kuma muna kira ga gwamnati, billahi la ilaha illa huwa, ta ware makudan kuɗi ta bayar a yi addu'a, a yi sadaka, tunda ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara sai Allah. To ta ware kuɗi, shugaban kasa da gwamnoni da sanatoci su ware kuɗi, a je umra, a je hajji, a cikin gari a yi ta karanta Kur'ani da Yasin, a ware la haula adadinta, a ware la hasbunallahu adadinta, a yi ta addu'a. Allah ya karya Amerika, Allah ya karya, waye sunan shi, Donald Trump. Allah ya wargaza shi, Allah ya aza masa bala'in da shi bai mutu ba, shi kuma bai rayu ba. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, inna zalika ala Allah yasirun. Allah ya aza wa Amerika bala'o'in da take jefa wa ƙasashen musulmai, Allah ya jefa wa Amerika, Amerika ta zama tarihi. Wannan duk Ubangiji yana da iko. Amma in kuka zauna kuka yi wasa, sace-sacen kuɗi shine a gabanku. Wannan shugaban sojoji da yanzu yau bai wuce sati 2 ko 3 ba da aka bashi, ya faɗa ya ce ba su da kayan yaki da za su fuskanci 'yan ta'adda. Billahi la ilaha illa huwa ya faɗa. To mu da ba mu da kayan yaƙin da za mu je mu tunkari wasu sirarun mutane a daji, to Amerika in ta ce za ta yake mu, kai kasan ba yakar mu za ta yi ba, kun ɗaya za ta yi mana. Billahi la ilaha illa huwa. Saboda haka mu kuma musulmai muna da makami, addu'a saiful mu'minina. Saboda haka yan uwa musulmi, Allah ya kiyaye mu daga sharrin a masharranta, Allah ya kiyaye mu kuma daga masifar wannan sinanne la'ananne marar albarka. Allahumma bika amanna wa alayka tawakkalna wa ilayka annabna faghfir lana warhamna wa anta arhamur rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa hazul a'da'aka a'da ad-din. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina warzuqhum bitanata salihatan nasihata. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wa alif bayna qulubihim wajma ala al-haqqi kalimatahum. Allahumma a'inna ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma rabbana ya khaliq al-awalimi kul bainana wa bayna kulli zalimin wajzi kullu man asra wa zazi an najad al-hasana. Allahumma arfana al-jahda wal ju'a wal urya wakshif anna min al-bala'i ma la ghayruk. Allahumma inna nas'aluka عافية والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدين والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم يا مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين عليهم ودمرهم تدميرا وتبرهم تدبيرا واجعلهم هباء منثورا. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك أبدا ما دام ملك سرمدا. اللهم خذ معاذ عزيز مقتدر ترميهم بحجارة من سجيل. اللهم خذ معاذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. اللهم دمرهم كل مدمر. اللهم مزقهم كل ممزق. اللهم خذهم من حيث لا يحتسبون. اللهم ألق بينهم العداوة والبغضاء. اللهم أنزل عليهم البلاء واشغلهم بشاغل أنفسهم. اللهم سلط عليهم كلبا من كلابك. اللهم صل على محمد عبدك ونبيك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.